Today we review these. First, Bint El Sudan. Now for Luban Zakar. Which is more beneficial?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, barkanmu da warhaka. A yau za mu taɓa wani ilimi wanda kakanninmu da malamai, tsofaffin malamai suka daɗe suna amfani da shi wajen gyara rayuwa, wato ilimin turare. Amma fa akwai gargaɗi. Turare ba kayan wasa ba ne. An sani turare kayan ado ne, kayan tsarkake zuciya da ruhi ne da jiki. Abubuwa ne masu motsa kuzari. Za mu duba sirri na Lubbanin Zakar, turaren da yake gina alkhairai, da kuma Binta ‘yar Sudan, turaren da yake da ya karkata akan abubuwa guda biyu, ɓangaren alkhairi da kuma akasin haka. Kamar yadda na faɗa, za mu fara ne da Lubbanin Zakar. Shi fa'idodin Lubban Zakar suna da yawa, amma kaɗan daga ciki da zan yi magana a kai a wannan bidiyon, duk da na yi wani bidiyon a baya da na ba da fa'idarsa guda 25, kuma insha Allah bayan wannan bidiyon zan kawo amfaninsa guda 30 ko 50 wanda ake haɗa shi da wasu ababen. A yanzu dai muna magana akan Lubbanin Zakar. Lubbanin Zakar yana tsarkake wurin da ake addu'a ko karatun Alƙur'ani, yana sa mala'iku su kusanci mai karatun Alƙur'ani ko addu'a ko dai neman wani abu ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Hayaƙinsa yana kawar da iska, yana kawar da mugayen abubuwa, negative energy, daga jikin mutane baki ɗaya. Yana sa nutsuwa, yana sa farin ciki, yana janyo alkhairi, yana kawo mala'iku da ruhohi masu haske suna ƙaunar ƙamshin Lubbanin Zakar, kuma mutane da aljanu na gari suna ƙaunar Lubbanin Zakar. Don haka duk inda aka kunna turaren Lubbanin Zakar, alkhairi yake saukowa wajen. Yana karkata zuwa ga samar da sa'a da kuma warkar da jiki daga gajiya da ciwo da zugi da makamantansu. Sai mu ɗan koma kan turare na biyu, wato Binta Sudan, ko a ce Binta ‘yar Sudan. Binta Sudan, kamar yadda aka sani, turare ne wanda ya yi shuhura, Allah ya ɗaga shi ya samu karɓuwa a duniya. Da yawan mutane ba su san amfanin shi ba, daɗin ƙanshinsa ma suke ji suke shafawa ko suke abubuwa da shi. To turare ne mai iko ta fannuka guda biyu, yana da fa'idoji ta fannuka guda biyu. Na farko, shi ma yana da ƙarfin daidaito, na daidaita abu, yana da ƙarfin janyo dukkan ɓangarori biyu, na alkhairi ko na mugunta. Kawai shi dai turaren Binta Sudan yana buƙatar tsantseni da tsarkake nufi, saɓanin shi Lubbanin Zakar, duk abin da ka ɗora a kan shi dama alkhairi ne kawai. In na akasin haka ne, ba ma tashi zai yi ba, saboda shi koran muggan halittu yake yi, halittun alkhairi da haske yake kawowa waje. Idan aka yi aiki da turaren Binta ‘yar Sudan, ana samun taimakon Allah. Idan mutum ya tsarkake zuciyarsa, Allah yana amsa masa buƙatunsa da sauri. Idan mutum yana da muguwar manufa, gaskiyar magana ita ce mugaye ma suna son shi, ma'ana mugayen ruhohi, don aikata sharrinsu. Don haka kai ne kake da iko akan turaren, ba turaren ba ne yake da iko akan ka. Shi yana karkata ne, shi muntajizi ne, yana karkata ne akan abin da kai ka ƙudurta ka nufa. To saboda haka wajibi ne a yi amfani da shi ta cikakkiyar hanya mai kyau. Sai mu ƙara komawa kan Lubbanin Zakar. Lubban Zakar ana ƙona shi yayin da ake son a kori mugayen aljanu ko shaiɗanu daga jikin mutum ko daga gida ko kango ko kamfani ko shago da dai makamantan haka. Masu harkar ma'adanai suna ƙona shi domin kawar da hadimai na jinnu da suke gadin dukiya. Ana amfaninnika da shi mai kyau, amma ku sani akwai Lubban Zakar mai kyau original da aka fitar da shi na asali a jikin itace. Akwai wani kamfani take haɗawa, kamar yadda dai kuka ga bambanci a cikin wannan bidiyon. Sai kuma in ƙara komawa kan Binta ‘yar Sudan. Binta Sudan ana shafa shi a jiki kafin a fita nema domin buƙata ta biya ko a samu abin nema insha Allah. To haɗa waɗannan turarukan guda biyu, Binta ‘yar Sudan da kuma Lubban Zakar, yana da ƙarfi sosai kuma yana ba da sakamako mai kyau, musamman idan ka tsarkake ruhinka kuma kana da tsantsar yaƙini akan Allah zai amsa wannan buƙatar taka. Idan aka ɗauki Binta Sudan sannan aka ɗauki Lubban Zakar, akwai yadda ake haɗa su. Idan aka haɗa su, suna ba da sakamako ta ɓangaren samun jama'a, samun buɗewar harkoki da samun ɗaukaka Ga kasuwanci. Yana da suna in aka haɗa su suna bayar da wani irin ƙarfi da yake sa mutum ya zama kamar wani madubi da kowa yake son gani. Duk inda mutum ya shiga za a ringa marhaba da zuwansa. Idan kuma magana ce akan kuɗi, shi ma wannan sirri idan ka haɗa lubbar zakar, Binta Sudan, aka haɗa shi akan aiki na kuɗi, ana ganin sakamako mai kyau. Idan mutum yana son wani aiki ko kuɗi ya shigo a gare shi cikin gaggawa da yardar Allah, ana amfani da Binta Sudan da lubbar zakar a turara wuri da shi, musamman inda mutum yake yin ajiya. Idan misali account ne, kana da app, to za ka iya turaren jikinka da wayarka. Idan ma'ajiya ce, za ka turara wajen shi ma'adanan naka. Idan kuma haƙo kake ko kuma fita neman sa kake, irin masu neman ma'adanai, to ana turara wajen da shi a kunna. Ana ganin sakamako mai kyau kuma yana zabtare wahalar aiki. A cikin jikinka zai ƙara ma kuzari da nutsuwa da kaifin tunani. A wajen aikin zai kore maka abubuwa da suke cikin hijabai, ruhohi masu gadi, kudam na waje. To haka nan ma idan shago ne ko ofis ko gida ko wani abu, yana korar baƙaƙen antaka da suke zaune a wajen na ture ko kuma mazauna wajen ammar aljanu mazauna waje da dai makamantansu. Ana abubuwa da waɗannan turare idan ka haɗa su, kuma suna ba da sakamako mai kyau. Mata da yawa suna amfani da wannan turare domin ƙara gyara zamantakewar gidajen aurensu da ƙara samar da nutsuwa da farin ciki da washewar ƙwaƙwalwa tasu da yaransu da samar da nutsuwa da kwanciyar hankali. Waɗannan turaruka amfaninnikansu gaskiya suna da yawa, wanda ba zai yiwu a yi su a bidiyo ɗaya ko biyu ko uku ba, sai dai kawai a faɗi abin da aka faɗa akan waɗannan turare. Waɗannan turare idan mutum yana fama da hassada, yana fama da cin amana da sauransu, kuma ba wai don yana so ba, to ana amfani da wannan turaruka ya ringa shaƙar hayaƙinsa da safe, kuma ya haɗa lubbanin zakar da zuma ya sha. Allah yana wanke zuciyarsa kuma Allah yana cire mai ciwon hassada da ƙyashi. To haka nan suna da amfanuka da kyau, shi yasa yana da kyau wannan sirri. Insha Allah a bidiyo na gaba zan kawo yadda ake haɗa shi domin lafiyar jiki ga yara, mace mai ciki na sha, yara ƙananu na sha, manya na sha. Kuma in Allah ya yarda za ku ji duka a bidiyo na gaba da zan kawo muku insha Allahu rabbi. Amma wannan zai ƙara faɗaɗa mana sanin menene lubbanin zakar, menene kuma Binta ‘yar Sudan, ya kuma aikinsu yake. To a bidiyo na gaba kuma lubbanin zakar ne da ababe mabambanta insha Allah. Magana ta gaskiya, idan kana son alkhairi ka zaɓi lubbanin zakar na ainihi. Idan kana son aikata wani aiki na neman biyan buƙata, to ka haɗa lubbanin zakar da Binta Sudan, yana da ƙarfi. Amma kuma ku kula, Binta Sudan na gaya muku ababe biyu yake, ya danganta da niyyarka da kuma abin da ka nufa. To duka dai an haɗa biyun nan, a yi ƙoƙari a nufaci Allah a kai. Saboda haka da haka nake muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani bidiyon na gaba. Ma'assalam.